An fara shagalin bikin auren Ado Gwanja, wato jarumi a masana'antar Kannywood kuma mawaƙi, bayan rabuwarsa da matarsa ta farko Maimunatu. Wannan ita ce amaryar da shi Ado Gwanja zai aura, wato Maryam Faki. Ga bidiyon wajen dinner ɗin ku gani.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. 'Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes. I take shots to the top, I'll get it. I got one life, I'ma do all to win it. I do what's right, push until I fall, I'm slipping, but get back up, always stand tall, I'm grinning. I got cuts real deep, been bruised and scarred. I had to learn how to think with my head not heart. I've been chewed up, spit out, torn apart, but picking up all the pieces is a form of art. I'm never gonna look back, 'cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.
A gefe guda kuma Mr. 442 da Ola of Kano sun shaƙi iskar 'yanci, inda suka gama zaman gidan yari a kurkukun ƙasar Nijar. Tun bayan abin da ya faru, inda suka je yin fasfot a matsayin 'yan ƙasar Nijar, inda suka yi rawanin buzaye suka aske kawunansu kuma aka gano su. Ga bidiyon fitowarsu da abubuwan da suke.
If dem say make I say, how I spell dey be Makinde.
Wannan bidiyon da kuke gani shi Mr. 442 ne yake miƙa saƙon godiya ga masoyansa a cikin wani yare. A wannan bidiyon kuma yana yin waƙa ne yake cewa jama'a su jira waƙarsa ta gidan yari. Ma'ana a can gidan yarin da yake zaune ya tsara wata waƙa inda zai buga ta kuma ya sake ta ga su masoyan nasa.
Money movement.
Shigar Mr. 442 gidan yari da shi da Ola of Kano, an yi tunanin cewa Safara'u ta raba alaƙa da su kenan, domin an ga ta ci gaba da zarafin gabanta, inda har ta bar yin wasu waƙe-waƙe, inda har ta taɓa furtawa da kanta ta ce yanzu hankali ya zo mata. To amma kuma sai ga abin mamaki suna dawowa ga shi ta kasance tare da su, inda har sun yi wata waƙa wato mai suna Data, wacce ci gaban waccan waƙar tata ta Safa Safa ɗin ce, inda za mu saka muku waƙar ku ji ta da kunnenku a yanzu.
Rayuwa ke yi da ke, ki yi ƙoƙari ki sa data. Na kira 442 ya ce ya ne, na ce I'm down, ban da data ya za a yi ina da wayar miliyan 1 a ce ban da data. Data.
A wannan siffar ce ta lokacin da suka dawo kafin su yi aski su gyara jikinsu. Duk wanda ya san zaman gidan yari, mutum kafin ya shiga ana yi masa kwalkwabo, inda daga baya kuma in ya fito za a gan shi ya yi buzu-buzu da gashi saboda ba samun damar yin aski.
Ai yiri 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 yiri, ku tashi, ku tashi, ku tashi, ku tashi! Allah ya yi wa 442 fitowa. Wa yake ja da ikon Allah? Wa yake ja da addu'a? Ki haɗa min akwati na, sauri nake, yar banza banza da wofi. Yau ina na ga ta zama. Ai mu yanzu tar ai mu yanzu ina tafiya tai tafiya, maki gani ya kauda idansa. Allah ya yi wa 442 'yan malawa fitowa. Wayo daɗi kashe ni yar baban nan, la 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 la.
Allah sarki, dama da akwai waƙoƙi na gunzu gunzu suna nan a laptop. Ba dama a wuta da su ba, ba ƙarasa ba ƙarasa ta zami 442. Ainihin shi yasa nake ƙaunar 442 a rayuwata. Shi ma baya give up. Iri na ne, ko a mutu ko ai rai. Yanzu 442, yanzu kake kan ganiya, yanzu ne ka zama cikakken sele, yanzu ka zama cikakken celebrity. Ai ni ma kafin ka fito na riga na cike wani ka'idoji na zama celebrity. Na yi gidan ɗan kanda, na yi prison. Fito a ɗora daga inda aka tsaya. Ban ce no ba kuma ban kira sauƙi ba. A ci gaba da cin uwar sabada yan malawa wa gulma da dumi-dumin da ban shaƙa maka ba. Ai na yi winning ɗin Kano. Abba Gida Gida ne ya ci gwamna a cikin garin Kano. A ai ni na gaya maka, ni fa tun da na je prison na fito nake nasara. Ga expenses money sun zauna, abubuwa gurguzu gurguzu, billahi lazi. Aba, shi yasa na abun duniya ya ishe ni, abin duniya ya ishe ni. Tun shekaran jiya nake bacci, sai dai in tashi in yi sallah. Bacci nake, abin duniya ya ishe ni. Ata da abin duniya ya ishe ni, na rasa me yake min daɗi a rayuwar duniya. Ashe kai ne zaka fito. Farin cikin da Allah zai min kenan a wannan satin. Shi yasa duk na jina a cikin wani hali tun daga shekaran jiya. Ai farka wannan da zan yi na wayata tana pim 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 pim. Na ce wannan menene a ciki? Daga wannan me ya haka? Da Allah na tura ta baya. Na ce ke Murja, call this number. Why? Ina gida na ce me ya gama? Karka samun atamfa, karka sake ka samun atamfa ko doguwar riga. Saka mun juice. Akwai wani juice ina crazy, shi zaka sa mun. Zaka dala ka fara tire min wannan kayan a ciki. Sa mun juice ina crazy yana nan. Ashe farin ciki ne daga Allah. Allah mun gode maka, Allah mun gode ma. Allah ya ƙara wa Annabi daraja. Mugun ji mugun gani, Allah ya kiyaye. Popo 2, I'm back to serious. Yanzu ne ka zama celebrity, ka zama cikakken sele, ka amsa sunanka, sunanka sele. A daidai wannan lokacin da ka fito, idan kaga za ka yi give up, kaga zuciyarka za ta yi sanyi, komai ya lalace, you are right. In kaga cewa na now you start this music, afro dance, yanzu ne za ka fara. Ai dama abin da ake so kenan, a ga gwiwar ka ta yi laushi, ya yi sanyi, kar ka fara. Iya kiyayya an riga an nuna maka ita 442, ta ko ina an nuna maka ita 442. To yanzu nuna baka san da su ba. Tafiya daga nan har illa masha Allah, ko me ya same mu, rayuwar mu ce ai.
To jama'a, wadda hiranmu ta kasance kenan tare da mai kuɗin duniya AA Rufa'i, wanda aka fi sani da Bill Gates. So amma akwai wani ɗan abu da Allah dan Annabi. Kamar yadda kuka sani, ya zama popular celebrity, kuma duk inda ya an san shi a faɗin Najeriya. So da Allah akwai wani ɗan kira da muke ga mutane masu bin sa a hanya, suna tsokanarsa, suna riko mai riga, suna mai bidiyo. Don Allah bai dace ba. Shi ma mutum ne kamar kowa. Kana da ƙanne, kuma kana da masu wanda suke da iyali, suna da 'ya'ya. Ba za ka so ga anewa 'ya'yanka haka ko kuma ƙannanka haka ba. Wanda yake buƙatar kamar interview kamar haka, zai iya neman sa unguwar da yake, ya neme shi kuma su bashi lokaci wanda zai iya zama tare da shi yayi. Amma bai kamata a ringa tare shi a hanya, wasu suna riƙe mai riga, ana mai irin wannan wasannin ba. Bai kamata ba a matsayinsa na ɗan adam. Wannan yanzu da a kudu ne, wallahi azimu zuwa yanzu da ya jima da gama kuɗi. Saboda su duk in dai ka ɗaukaka ka zama kuɗi, in dai ka ɗaukaka ka zama kuɗi. Da yanzu kuɗaɗen da za a haɗa mai a iya wannan ɗaukakar da ya ta sati ɗaya, da kowa sai ya mamaki. Amma sai a zo a bashi Coca Cola, a sa shi ya ta zuba, a wannan ya ja shi nan, wannan ya ja shi nan, bai dace ba gaskiya. Duk wanda yake buƙata ya zo ya masa alheri, ya duk bidiyoyin da zai yi da shi, tun daga shi nan trending ne gane ba wanda ya kai shi trending yanzu. Ba magana ake ta G Fresh ba, ya dame shi, ya shafe shi. To wannan shine rayuwa. An yi masa zai ji daɗi, kuma yan uwansa za su ji daɗi. Ba wai a dinga tare shi a hanya ana yin abin da bai dace ba. Na gode.